Sai ku subscribe ku danna mana ƙararrawa a YouTube channel ɗinmu mai suna
Ke mun. Idan kwa mijinta ba su ɗauki mataki a hannunsu ba, to ni zan mishi aika aika a garin nan.
Ni ma zan yi.
Sai na hana iyayensa da shi kansa zama a cikin garin nan wallahi.
Na goyi bayan ki, na goyi bayan ma za ki zan raka ki.
Bari in je in same ta.
Mu je.
Ai ƙawata.
Ni ma za ni.
Nan kika yi?
Eh, nan ne.
Nan na yi.
Kuma na kana bala'i ba.
A ya wuce wai.
We will come to that.
A
We will come to that.
Amma wai ita wannan
Oh yes.
Oh yes.
Oh yes. Oh yes.
Inna la ilaha illallah ma.
Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam.
An ga ya mutu mu iya salati ma. Kana nan gabarata. Ba ma ne lalacewa.
Shi ne garkuwar mu ma. Ha. Oh yes.
To.
Oh yes.
Ha?
Ɗanyo ga faɗan yau.
Salamu alaikum.
Wa alaiki salam.
Lafiya ba gajiya.
Ba gajiya a tsaye haka ba za ki shigo ba?
Ai ba zancen shigowa. Gurin mai gari na zo.
Mai gari kuma?
Eh. Ba kun ki masa ba. Ina mai gari?
Ya ke. Mai gari kin san ake san inda yake yanzu da rana gaɗe gaɗe, mai gari yana fada.
Yana fada?
Yana fada.
To bari ki ji. Ƙaran Hudu na kawo. Kin ganna nan? Hudu ya rena ni a cikin garin nan. Kin ga ya je ya same ni a gurin sana'ata ina tuyan kosai. Kin dai san ni mai kosai ce a garin nan.
Na sani.
Ya je ya baran min da man tuya na. Ya taka roban ya fasa min shi. Sannan ya bi ni da gudu.
Ki ce Hudu tantiri.
Hudu tantiri kamar kin sani. To shi yasa na kawo ƙara. Sabida kada in je in ɗauki mataki da ƙarfina da hannuna a ce na yi lalata. Na zo in sanan masa. Kin gane? To shi yasa ba ƙarfi na yafi ba.
Shikenan, ki haƙuri. Babu komai a hannu.
Ki gaya mai gari.
In Allah ya Insha Allah.
Ki gaya mai gari. Ina sa kunne idan ba a ɗau mataki ba, idan na tashi ɗaukan mataki sai na luntsu masu a kwana wallahi.
Ba ki da matsala. Na gode, ki gaishe da gida.
Gwaggo! Gwaggo!
Lantana.
Ba ita ba ce.
To, wace ce?
Suna na Rabi.
Rabi. Eh. To, gun wa kika zo?
Hudu muka zo nema, yana ina?
Me ya miki?
Ya tsokane mu.
To, ai ke ɗaya nake gani.
Kuma wallahi sai mun ɗaukan sa.
La, dan Allah ki yi haƙuri. Ki yi haƙuri dan Allah.
In yana tsokanar bil'adama suna ƙyale shi, mu ba za mu bar shi ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Wa innahu Suleiman wa innahu bismillahir rahmanir rahim.
Ai mu mun saba jin wannan karatun, kuma daga ke har shi duka sai mun wulaƙanta ku.
Dan Allah, dan Annabi ki yi haƙuri ku ƙyale min shi, dan Allah, dan Annabi. Haba Adawiya.
Za mu kawo miki shi ko a mace ko a rana.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Wallahi ba zai ƙara ba. Zan mishi faɗa ba zai ƙara ba wallahi. Dan Allah ku yi haƙuri ku rufa masa, ku rufa min asiri dan Allah. Dan Allah ka ku yi masa komai. Dan Allah, dan Allah, ba raba a ba wa da wuya. Ba raba atil ba da wuya. Dan Allah ku yi haƙuri. Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum. La takusuhu sinatun wala nawman lahu ma fis samawati. Lantana, ki ebo min sauran kayan mana, ki kawo min. Kin san dai garin nan dai komai dare yayi za mu bar garin nan. Za mu tafi.
Wai yanzu da gaske kike gogo? Dole dole sai kin tafi da yaron nan.
Ai komai dare da shi za mu tafi. Ba za mu zauna da shi, ba za mu zauna a garin nan ba. Da shi za mu tafi. Ina za ka ina za ki tafi? Lantana! Lantana, ki kiyaye ni.
Ai gogo babu inda za ku je. Ai babu.
Shikenan sai a buga mu a rediyo. Kina dambe da surukarki.
Ai babu inda za ki je gogo da yaron nan. Ku tafi da shi, gogo ki tafi gidan mai gari, ku je a saka min mijina kawai. Domin duk wani hali da malam ya shiga, A garin nan a sanadiyan yaron nan ne. To ta ya za a yi ki ɗauke shi ki tafi da shi mijina bai dawo gida ba?
Mijinki fa kika ce.
Eh mana.
Duk sanda kike wa mijinki ni kuma na fi ki sansa saboda ni ɗana ne, ni na haife shi. Ko ba haka ba ne?
To ai ni ma hudun ni na haife shi.
Eh, ke kika haife shi mara kunya fitsararriya.
Eh, to yadda kike son baban nashi ni ma ina son shi haka, amma kuma ni dukansu biyu nake so. Ba yadda za a yi ki ɗauki ɗa ki bar mu mijina a wurin a hannun hukuma ki tafi ki bar ni haka, ba zai yiwu ba.
Lalle. Ki je ki fito da shi ma. Ke ba za ki je ki fito da shi ba? Iya, mara kunya.
Ai ba ni ya dace in je in fito da shi ba. Ba ni ya dace in je in fito da shi ba, ke ya dace ki je ki fito da shi.
Har kike gaya min cewa wani na ke kika haifi Hudu? Mara kunya fitsararriya? Har kin yi haihuwan da ni kike gaya wa haka? Iya?
Oh, ki duba da yake gani, maganar da nake gaya miki gaskiya nake gaya miki.
Dan na fi ku son Hudu saboda ba kwa son shi. Daga ke har na Lami ba son Hudu kuke yi ba. Ehe. Kuma in kina son mijinki ki je ki ɗauko shi. Ki je gurin mai gari ki je ki fito da shi.
Ni na taɓa gani ka haifi ɗa a cikinka a ce wai baka san shi? Eh? Ka haifi ɗan a cikinka a ce wai baka san shi?
Gashi kuwa? Gashi kuwa kina nunawa? To yanzu abin da za a yi. Zan shiga ɗakin ne in je in tattaro kayan. In ya so duk abin da za ki yi sai ki yi. In kuma kin kama ni da kin da ke ni nema, shikenan mata sai su samu a daka. Suna lugude suna waƙa.
Ba za ki fa shiga ɗakin nan ba.
Allah ku sai na shiga.
Wallahi ba za ki shiga ba ko ba za fa.
Baki isa ba ki hana ni. Ai Yahudu in ya dawo gidan nan duk dare duk dare sai mun bar garin nan. Garin nan za mu bari sarai. Ina ce ma shine na ji motsi. Ashe wa'ancan awakan ne. Ai bari ya dawo. Kai ma za mu gudu mu bar gari. Wa ma ya san labari? Allah kaɗai ma san inda yaron nan ya shiga je ya shiru. A can yana ƙwallo.
Ɗan yau ga faɗan yau, ɗan yau taƙadiri ne,
Audi! Audi! To mana.
Gogo?
Zama ba namu ba ne.
ɗan yau fitinanne ne.
Ya na ganku da jakankuna nake nake.
Shine abin tambaya. Ba ka da kaya a ɗakin nan.
Ah no, ai bana ajiye kaya nan.
To zama ba namu ba ne.
Me faru?
Kuma mu ba za mu jira ka je ɗauko kaya ba.
Me faru?
In ba haka ba za a zo a kama ka. Ta ɓaci.
We will come to that.
Ka zo mu wuce birni.
We will come to that.
Ta.
Ku tsaya, wuce mu tafi kawai.
Oh yes.
Oh yes!
Oh yes.
Oh yes!
Oh yes.
Oh yes!
Oh yes.
Oh yes!
Ɗan yau baya duba girman kowa, ɗan yau baya kalli gemun kowa, ɗan yau baya duba ƙanƙantar kowa, ɗan yau baya ƙyale dukkanin kowa. Ɗan yau, ɗan yau.
Ka zama mai amfani da umarni.
Wallahi ba na
Ta ai dole a amfani da umarni mai gari. To masha Allah. Madalla abin da ɗan banza baya so. Ji an ce ka je ka yi.
To. Ina za ki je? Za ki kulle gidan.
Ina kika yi? Ya unguwa za ki fita?
Unguwa? Ina Hudu?
Hudu sun fice shi da kakarsa.
To faɗuwa ta zo dai da zama. Tunda babu Hudu ke ga ki, ke ce uwar Hudu, ke kika haifi Hudu. To don haka duk abin da Hudu ya yi hukunci ya tabbata a kanki in ba Hudu.
Ƙwarai ma kuwa.
Amma dai kun san duk wani abubuwa da Hudu yake aikatawa a garin nan, kun san dai ba da ba mu muke sa shi. Duk wannan abubuwa da yake aikatawa laifin kakarsa ce.
To shikenan sai ki amsa umarnin mai gari, in ba haka ba wallahi jikin ki ga miki.
Eh, wani ki. Ga mu hanya mu tafi kawai kina san kanki zaman lafiya.
Ba a ja da mu.
Ina ba za a ja da mu.
Ka ja da mu sai ka cika kayan.
Ƙwarai kuwa.
Allah wallahi.
Duk dai wannan zance ku bashi. Bari mu yarwan ta zo ita mai kusa. Ta zo ta yi bayani, ai ga uwar yarin a zaune. Ai ba hauka ake ba. Ni ko liman kana bani mamaki wallahi. Da ne magana sai kai mun kuri da gilas. Ko ya daina aiki ne gilashin.
Ranka daɗe, wannan gilashin kai ne mushan fa aka je aka yi mun shi. Na je da ra'ayin kaina ne dan a min shi.
A mushan din ba ni ne na sa hannu na ce sai maka ba.
Allah in dai da matsala kai magana a sake yanka ma wani.
In lalacewa yi sai in mai da kai mushan din.
Allah bakar na ɗauka liman ne yana kai.
A'a, ina zai rena, ina zai rena sarauta.
Salamu alaikum. Ya Allah ya baka yau rai. Zauna a nan. Ranka daɗe. Ga yalwa na ranka daɗe. Yalwa ga mahaifiyar Hudu nan.
Sai ki mata bayanin laifin da ɗanta ya miki.